Warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da dare. So wannan ɗan guntun bidiyo ne zan yi wanda zan yi bayani yanda za ku yi linking, ko in ce za ku yi connecting TikTok account ɗinku da MetaTime. Wanda idan mun lura a bidiyon farko da na yi, ni ma ban yi connecting ba saboda lokacin ban fahimci yanda mutum zai iya connecting ba. Har ma nake cewa sai daga baya idan na bincika, zan ƙara bincike, idan har na tabbatar da yanda ake yi to zan nuna muku, ko da ma ɗan guntun bidiyo zan yi in tura muku, saboda idan har na ce zan yi bayani da rubutu ba lallai ba ne a gane. So amma a bidiyo ina yi ina pointing wajen, ina nuna muku yanda za ku yi. To abu na farko, idan kuka shiga cikin MetaTime ɗinku, so you have to scroll down, za ku yi ƙasa, down, down. Kun ga yanzu ga MetaTime ɗina, MetaTime airdrop point wanda nake da shi. To already na yi connecting all these social media accounts to my MetaTime. Zili 3 na yi, gashi nan dai duka na yi connecting. Na san kuma ɗaɗɗaya ne wanda bai yi ba. To kun ga TikTok ɗina yanzu shi ma ni ma na yi shi. Idan muka duba wancan lokacin ban yi ba, zai nuna muku connect. To yanzu abun da ya rage mana a nan shine na Telegram. Telegram kuma kamar yadda na faɗa ba su ɗaura shi ba, su kansu a wajensu ba su ɗaura shi ba. So za mu jira har izuwa lokacin da za su saka shi. Sannan kuma a cikin wancan bidiyon da na yi, na yi bayanin yanda a cikin wancan bidiyon na yi bayanin akwai wasu task waɗanda ni kaina ban sabbin task ne dai da aka kawo wanda lokacin ban duba su ba a cikin bidiyon, lokacin da nake bidiyon nake na gansu. To har ma nake cewa sai daga baya. So alhamdulillah a yanzu za ku iya yin waɗannan task ɗin. Kamar yadda kuke task a Zili 3, haka za ku shiga ku yi tweeting haka dai ku zo ku yi wannan claiming, za su nuna muku complete. So a gurguje yanzu misali, oh wai misali, yes, idan kuka shiga ga nan TikTok ɗinku sai ku taɓa wajen. Already dama naku bai yi connecting ba ko za ku taɓa kan TikTok ɗinku, dama zai nuna muku connect. Sai ku taɓa connect. To sai mu da zarar ya nuna muku da yauwa, to gashi nan ma na yi screenshot kafin in connecting nawa. Kun gane? Kun ga dai ga social media account ɗin, ga TikTok ɗin nan sun ce in yi connecting. Kafin in yi connecting na yi screenshot saboda in nuna muku. Hoto na farko kenan. To kun ga gashi nan, ga hoto na biyu a connect. To muƙaddara yanzu mun taɓa za mu yi connecting. To sai mu dawo nan ƙasa, suka ce in saka wannan username TikTok ɗina, TikTok account name. To sai suka ce your username or URL. An gane? Da ku saka username ɗinku na TikTok. Kun san username ɗinku na TikTok ai. In kuna kallon bidiyon TikTok za ku ga sunan username account na wannan TikTok ɗin. To idan username bai yi ba sai ku copy link URL, sai ku zo ku yi pasting a nan. To ga inda aikin yake wanda lokacin ni ma ban gane ba, mutane mu har yanzu ba a gane ba. Paste the TikTok video link that you share from your account with the hashtag @MetaTime, Meta airdrop and Meta, okay, and airdrop. So mutane sukan copy wannan rubutun su yi pasting a nan, dole ba zai yiwu ba. To abun da za ku yi a nan shine, Kun san tallata musu project suke so a yi. Kuma aikin da muke yi kenan, muna yi muna ta tallata musu. Fatanmu kada su ɓullo da wani abun da zai sa su hana mu, amma bana fata, ina da yaƙinin cewa 100% aikin da muka yi za su biya mu ladanmu saboda muna tallata musu project ɗinsu a matsayin a duniyar crypto gaba ɗaya. To, da zaran kun zo nan wajen, me za ku yi? Za ku tafi cikin TikTok account ɗinku. To yanzu bari in tsai da bidiyon mu je cikin TikTok in nuna muku yanda abun yake. Yauwa, to kun ga yanzu na shiga cikin TikTok. Kai, TikTok duniyan. To yanzu dai kun ga na shiga cikin TikTok. Bari in nuna muku bidiyon da na saka. Ko da yake ga inda za ku shiga nan wajen, ga nan inda aka nuna plus ɗin nan. Da zaran kun shiga cikin TikTok ɗinku, inda aka nuna plus ɗin nan sai ku taɓa wajen. Yawwa. So kun ga mun shiga wajen TikTok ba? Yanzu za mu yi uploading hoto ko bidiyo ko makamancin haka. To sai mu taɓa nan wajen upload tunda dai za su nuna mana, ko ba haka ba? Sai mu shiga ga wajen da za mu je mu ɗauko abun da muke so dai. Duk wani abun da muke so za mu yi uploading a yanzu idan muka shiga cikin TikTok, ko ba haka ba? To yanzu mu ƙaddara za mu yi uploading wannan bidiyon. Ko hoto ma za ku iya sakawa sai ku haɗa shi da wani abu daban. Yanzu na saka. To kun ga next ba? To yanzu kun ga sun ce next ba? To zan taɓa kan next. Yawwa, to kun ga yanzu sai mu dawo mu taɓa nan wajen cancel. Kun ga ga inda aikin yake. To kun ga nan wajen "Describe your post, add hashtag or mention creators that inspire." So kun ga ai sun gaya mana mu sa wannan hashtag ba. To yanzu sai mu taɓa nan wajen, gashi nan wajen inda aka nuna mana hashtag, sai mu taɓa. To kun ga sun ce mana na farko ai sun nuna mana Meta time ba. To ga Meta time a nan. Idan bai zo ba ma sai ku rubuta Meta time, ko ba haka ba? To sai ku sake taɓa wajen hashtag ɗin, gashi nan. In kuka sake taɓawa sai suka ce ai Meta airdrop ba, to sai ku taɓa Meta airdrop. Kun ga yanzu mun taɓa Meta airdrop ba. To next sun ce and me, sai ku rubuta, ai sun rubuta and ba, sai suka rubuta mana and, sai suka sake saka mana hashtag, sai ku taɓa kan hashtag ɗin @airdrop. Yauwa, to sai ku taɓa kan airdrop ɗin. Ni nawa already na yi typing shi yasa yayi saving. Ku sai kun rubuta, to sai ku taɓa kan airdrop. So kun ga yanzu mun taɓa kan airdrop ɗinmu, ko ba haka ba? Ba mun taɓa kan airdrop ba? Duka ba yanzu rubutun sun fito ba? Meta time, Meta airdrop and Meta time, Meta airdrop and airdrop. Ko ba haka ba? Mun riga da mun gama. To me ya kamata mu yanzu? Abun da za mu yanzu shine za mu yi posting video. Za mu yi posting video tunda dai za mu tallata musu project, gashi nan everyone, kowa zai gani. Idan na yi posting yanzu zan taɓa wajen post, sai mu taɓa wajen post. To kun ga yanzu na uploading video. Yauwa, to kun ga yanzu ya tafi. Kun gani? To na tsaida waƙan. Kun ga yanzu na taɓa, na yi uploading video ba, ko ba haka ba? To me muhimmancin, me yasa suka ce mana sai mun saka wannan @MetaTime, @MetaAirdrop and airdrop. Saboda me? Duk mutane na friends ɗina da za su ga wannan bidiyon, za su ga wannan @MetaTime, hashtag ɗin nan MetaTime, to za su iya taɓa wajen. Idan suka taɓa sai su ce to a'a, Prof kam me yake nufi da MetaTime, Meta airdrop ɗin nan da kuma airdrop? To kun ga idan mutum yana son irin masu bincike ko kuma waɗanda suke so su san meye ne wannan abun da nake tagging meye ne. To idan friends ɗina suka gani sai su taɓa. In suka taɓa zai nuna, zai kai su direct wurin abun da ya shafi MetaTime project, abun da ya shafi project ɗinsu. Kun gane? To yanzu misali muƙaddara bari nima in taɓa wajen. Muƙaddara yanzu ni ne friend ɗin Hussaini. To in taɓa wajen MetaTime. Da zarar na taɓa za su nuna min abubuwan da suka shafi MetaTime. Kun gani? Kun gani ba? Kun ga ga project ɗin, ga MetaTime ɗin, ga project ɗinsu. Kun gani? In kuka yi ta yin ƙasa abubuwan su za ku yi ta gani. Kun gani? Kun gani? Abubuwan da suka shafi MetaTime. Shi yasa suka ce sai an saka wannan hash ɗin saboda duk wanda ya taɓa zai ga abubuwan. Zai ga abubuwan da suka shafi MetaTime. Kun gani ba? To wannan shine. Shi yasa suka ce dole sai an yi haka. Yanzu ba mun yi ba? To me ya rage yanzu? Yanzu bidiyo na biyu na ɗaura. Already na riga da na yi wancan na farko. To yanzu zan iya goge wannan. Bari in goge shi saboda guda biyu ne. Saboda ga inda suke a nan. Yauwa kun gani ba? Ga wanda na fara sakawa har mutum 38 sun kalla. Ga wannan kuma wanda na saka yanzu zan iya goge shi. Da ke ni TikTok ba ƙafata ba ce, ba abuna ba ne, ya sa in ba da wani abu ma ni ba bai dame ni ba. To ni ban ga wajen da ake gogewan ba ma, amma ba damuwa zan goge shi daga baya. To kun ga ga wanda na fara sakawa. Kun gani? Kun ga wannan shine wanda na fara sakawa. Ga wanda na fara sakawa. Yanzu mutum okay. Oh, mutum 138 sun kalla. So kun ga mutum 138 ɗin da suka kalla, ƙila sun taɓa kan MetaTime da wannan sun ga me nake nufi da wannan abubuwan, sun je sun yi bincikensu. Kun gane? To mutum a bidiyon da na uploading mutum 138 sun kalla. To yanzu me za mu yi? Abun da za mu yi shine, tunda mun wannan, mun yi uploading video, to ga wurin da za mu ɗauki link ɗinmu. Ga shi nan. Kun ga nan wajen? Yanzu tunda dai system ɗin nasu zai gane cewa ka yi abun da suke so. Matuƙar ba ka yi wannan abun ba, to ko da ka yi ba zai yi ba, zai ta rejecting. So na nuna muku procedure da za ku bi ku yi, sai ku taɓa nan wajen. Kun gani? Haba. Wannan Justin Bieber nan dole ya yi magana ne? Ma in taɓa. Yauwa. So kun ga yanzu, kun ga copy, kun ga copy link ba? Copy link to yanzu na yi copy. Ina za mu tafi yanzu? Za mu koma cikin MetaTime. Kun ga yanzu mun dawo cikin MetaTime. Sai in yi pasting a nan bidiyon a nan. Kun gane? Ok. Nan ba cikin MetaTime ba ne kuma. Ok, already na riga da na yi nawa. Wurin hoto ne wancan. Kun ga nan ba zai yiwu ba. To dole dai zan yi amfani da hoton har yanzu. Yau to kun ga yanzu, muƙaddara dama na copy link ɗin ba? Na copy link. So yanzu ga shi nan na yi pasting link na bidiyon. To sai kuma TikTok account name. Ga shi nan na saka TikTok account name ɗina, wato username kenan. Ai ɗazu sun nuna mana in saka username. To ga username ɗina, Prof Hussaini na saka. Kun ga na saka? To, next za ku ga hoto na gaba, za ku ga sun nuna min succeed. Kun ga succeed ya yi. Kun ga da na saka sai na taɓa kan next, sai suka nuna min succeed, task complete. Task completed. Kun ga yanzu na gama, na yi task ɗin. Shi yasa za ku ga task ɗina dukansu sun zamo na yi su gaba ɗaya yanzu. To bari mu shiga cikin Meta Time. Kun ga yanzu muƙaddara task completed. To kun ga na TikTok ɗin yanzu ya yi. Kun ga task ɗin yanzu ya zamo blue. Sai na Telegram ya rage. Kun ga yanda ake, yanda za ku yi. To amma akwai abun da ya kamata ku yi shine wajen TikTok account ɗin nan. Kun ga Prof Hussaini, to sai ku dawo cikin TikTok ɗinku. Ku tabbatar yanda TikTok annan, yanda username ɗinku yake. Kun ga nan an rubuta Hussaini Alhaji Umar, ba wai ba shine username ɗin ba. Ba shine username ɗin ba. Idan kuna son ku tabbatar ku ga ainihin username ɗinku, kun gane? Sai ku dawo nan, ku yi back. Wajen da kuke wurin profile, sai ku dawo wajen profile. Kun ga nan? Kun ga yanda yake? @ProfHussaini. To amma idan kuka zo rubutawa a cikin Meta Time, muƙaddara mun dawo cikin Meta Time, ba za ku saka at ɗin ba. Don't write at. Kun gane? Ba za ku rubuta at ba, kawai sunanku za ku rubuta. Kun ga dai yanda na rubuta. Yauwa. To sai ku tabbatar ya kuka rubuta wannan ɗinku. Abu mafi muhimmanci da ku tabbatar yanda kuka rubuta wannan ɗinku. Yanda kuka rubuta username ɗinku. Kun gane? Ku tabbatar yanda kuka rubuta username ɗinku. Ga yanda na rubuta nawa. To idan kuma username bai yi ba, ai akwai inda suka nuna menene ma URL ba? Gashi nan URL. To idan username bai yi ba, sai ku shiga nan wajen edit profile. Sai ku taɓa wajen edit profile. Ina ne URL ɗin yake? Kun gan shi nan? Nan wannan za ku taɓa. Sai ku copy link ɗin, kuna taɓawa. Kun ga yanzu na yi copy link copied. Kun ga yanzu shine URL ɗin. An gane? Yauwa. Sannan kuma ga ma username ɗin. Kun ga username ɗin yanda yake, Prof Hussaini. Shi kenan. Idan username ɗinku bai yi ba, sai ku yi amfani da URL. Gashi nan, sai ku yi copy ku je ku yi pasting. Amma ku tabbatar username ɗin a small letters, kada ku rubuta in capital letter. Kada ku rubuta in capital letters. Kun gane? Word ɗin da zai fara, kalman farko da zai fara ya zamo small letter ne. Gashi nan dai yanda na rubuta. To kuma ku tabbatar yanda kuka rubuta naku, sai ku yi pasting. Shi kenan, kuna turawa zai yi in sha Allah. Wannan shine yanda za ku bi ku wannan ɗin connecting Twitter account ɗinku. To kun ga bidiyon na ɗan daɗe ban shiga cikin wannan ɗin ba har yayi log out. Yanzu sai na yi log in. Yauwa, kamar yadda na gaya muku, akwai wasu tasks sabbi da ni kaina lokacin ban san yadda za a yi su ba. To ga yanda za ku shiga. Kuna yin ƙasa, kun ga gasu nan Twitter. To yanzu za mu shiga nan wajen, ga nan wajen, nan wajen za ku taɓa. Kun ga complete task. A'a, to nan za ku taɓa open task. Yanzu zai kai ni cikin Twitter. Yanda za ku yi task ɗin da kuma yanda za ku copy link. Na ga wasu copy link ma ba su iya ba har yanzu. To kun ga kawai just Tweeting zan yi. Kun ga yanzu na yi tweet. Yauwa, so kun ga yanzu na yi tweet. Wasu za su ce ai to tunda sun yi tweet ina za su ga link ɗin. Kawai sai ku taɓa nan wajen, ga inda hotona yake wurin profile ɗinku. Yauwa, to sai ku dawo ku taɓa kan profile. Shi kenan zai dawo da ku, sai ku yi ƙasa. Yauwa, kun gani? Sai ku yi ƙasa. Kun ga nan wajen share? Sai ku taɓa wajen. Kun ga za su nuna muku nan copy, copy link to tweet. Shi kenan, kun ga yanzu copy to clipboard. To kun ga yanzu mun yi copy. To me za mu yi? Za mu yi back a hankali. To kun ga yanzu mun yi back, sai mu yi ƙasa. Duk da ma ya fita, sai mu sake dawowa nan. Mu shiga wajen task overview. Yauwa, to sai mu yi ƙasa. Dole zai nuna mana da inda yake kam. Wajen larger board ne ya kamata. Meta larger board. Yauwa, wajen za ku shiga. Kuka shiga Meta larger board. A'a. Ya sake ɓacewa. Kawai abun da za ku yi, ku duba wurin task ɗin dai har sai kun tabbatar da kun ga wajen. Kun gane? Yauwa. Kamar yanzu ya dawo. Yauwa, to kun ga yanzu mun riga da mun yi task ɗin. Da ke na copy link ba, to yanzu zan paste link ɗin a nan. Tunda mun yi task ɗin ai, ko ba haka ba? To za mu danna task complete, complete task. Kun gani? Kun ga sun bani ba? Success, task completed. To yanzu za mu yi ƙasa. Za su sake buɗe mana wani. Kun gani? Kun ga na yi wannan. To za su sake haka, haka za ku ringa yi. Na yi wannan sun buɗe min. Za ku yi wannan ma za su buɗe muku, sai ku yi ta yi. Idan ku yi nan, ku taɓa nan, sannan kuma ku je ku taɓa Azili Crew 3, haka dai. Aƙalla ko minti 30 ko minti 10, minti 10 ya ishe ka ko minti 10 ya ishe ku, ku yi task ku gama. Ba lallai dole sai mutum ya yi gaba ɗaya ba. Ka taɓa nan, ka taɓa nan. Ka tara point da iya gwargwado. Sannan kuma akwai inda na ga sun saka point har guda 1000. Yauwa, kamar wannan wani event ne, chance to win, amma ba yanzu za a yi wannan ba. Kun ga har Meta point 1000 za su bayar. Amma shi wannan ba yanzu za a yi shi ba nake ga. To win 1000 Meta Time airdrop point in Meta airdrop, follow Meta Times official Twitter account. Wane ne, wane ne on June 30. So kun ga wannan event ɗin zai kasance a ƙarshen watan nan, 30th June. One of the tweet share on the Meta Times Twitter account until June 29, including June 29, will be chosen at random. Idan har mutum ya yi wannan, menene ma zan fassara shi da Hausa? Kawai kun gane da Turancin ai. Idan har mutum ya yi join wannan event ɗin, za a yi wannan ɗin shi, zai iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan Meta Time 1000. So yanzu bari mu gwada join. To kun ga yanzu na yi join. A success, thank you for your join. To kun ga yanzu na yi join. Duk da ma ban lura sosai ba fa, ƙila kamar ba yanzu suka ce ai join ba. Amma dai na yi join daga yanzu. To kun ga dai ni yanzu har na riga da na yi join daga yanzu. Bari in shiga wajen choose menene?
Ga nan wajen tweeting ne. Ina yawan gaya muku cewa nan koma me za ku iya saka musu. Kawai bari mu sa very great. Yawwa. To kun ga yanzu mun yi wannan, bari mu yi back. To sai lokacin ya yi, mun riga da mun yi wannan. Allah ya bamu sa'a. Sannan kuma gashi nan inda suka rubuta repeat. Ƙila idan bai min ba zan iya ko sakewa ne. To wannan dai shine hanyoyin da za ku bi ku yi wa'innan task ɗin. Duk wanda kuka yi za a ba ku. Kun ga ga wani ma nan har 250 za su bayar. Bari mu shiga mu je mu kwashe. Okay, create your own token on the MetaChain test network wallet. Babban aiki. Kun ga sai an saka wallet address ɗin. To yanzu dai ba mu san, okay, akwai, ku duba a cikin MetaTime ɗin akwai inda za su nuna muku da ke blockchain ne mai zaman kansa kamar Core DAO. Akwai inda suka nuna network chain ɗinsu. Kun gane network chain ai, wanda za a rubuta suna da kuma symbol da kuma wanne ne wanne ne ID duka akwai inda na gani a cikin MetaTime ɗin. To za ku iya zuwa ku creating wallet ɗin ko a MetaMask ko a Trust Wallet. Kun gane? Amma testnet ne, sai ku yi connecting. Idan kuka yi connecting sai ku copy wallet address ɗin ku zo ku saka a nan. Da zaran kun saka za a ba ku point 250. In sha Allah za mu nan nuna mana yadda za a yi connecting ɗin. In dai mutum yana cikin group zai gani, wanda basa cikin group kuma za su iya yi da kansu. Saboda bidiyo ne da zan uploading a YouTube, wanda ba sa cikin group ɗinmu za su iya yi da kansu idan if they are very expert in crypto. Mun gane ai? Yawwa. To wannan dai shine. Kun ga nan kuma har yanzu akwai task ɗin da ba a kawo ba. Coming soon, coming soon, coming soon. Duka nan gaba za a kawo task ɗin. Idan aka buɗe su sai ku yi da kanku. Eh, kuma za mu duba in akwai wani abun da ya shige muku duhu ko da an kawo su za mu yi bayani a group. Yanzu batun buɗe wallet address ɗin shine za mu ƙara dubawa mu ga ta ina ya kamata mu buɗe shi, da me za mu yi connecting, da Trust Wallet ko kuma da MetaMask. Kun gane ai? Ehen. To gashi nan dai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. A yi ƙoƙari a yi shi. Sannan ba shi kaɗai ba ma har da sauran da dukkan waɗanda za mu ta kawowa. Mu yi ƙoƙari mu yi su dai domin samun nasara da abun da muke nema. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, duk da ma na ce mun gama, akwai wurin da nake so in shiga. Yauwa, kun ga nan kamar MetaTime in kuka shiga bayanan ne dangane da project ɗin. Kun ga na gaya muku a wancan bidiyon total supply na wannan coins 10 billion. Kun ga dai. Kuma wallet ɗinsu zai zamo live nan gaba idan aka yi launching zuwa ƙarshen shekarar nan. To sannan ga Meta airdrop, bayanin airdrop ɗin. Kun ga miliyan 200 za su raba. 200 meta coins, 200 million meta coins za su raba airdrop ɗin. To kun ga an yi watan March, April, May, yanzu muna June. Kowane wata kuma miliyan 10 za a raba. To sai mu dawo nan MetaChain. Kun ga MetaChain ɗinsu, ga bayanin MetaChain mainnet. Kun ga mainnet ɗin zai kasance a watan 11, 11 ga watan 11 2023. Bari domin samun labarai bari in sa email ɗina. Ok, na saka email ɗina. Yauwa, ga inda nake magana ɗazu wajen address, wallet address, network information, name of the network, Eliona testnet. Yauwa, kun ga da ke testnet ne, gashi nan. ID of the chain 1967, 1967 chain ID gashi nan. Sai network URL address gashi nan. Waɗannan abubuwan za ku rubuta. Symbol of the native token MTC, Meta Time Coins. Kun gane ai. To ga su nan. Sai web socket URL. Haka dai ga su nan. Wannan testnet address ɗin da za a yi creating. Kun gane? Ko a Trust Wallet ko a wannan dai za mu yi shi in sha Allah. To duk sanda aka buƙaci address sai ku saka wannan address ɗin. An gane bayanin ai. To haka za ku yi amfani da wannan address ɗin a Zealy Crew 3 sai ku saka address ɗin. Da wasu suna tambaya na bai da address ne, na ce eh babu. To ga network chain ɗin. In kuka yi adding ɗinsu a Trust Wallet ko a Bitkeep ko a MetaMask shi kenan. Amma za mu ƙara bincike mu tabbatar idan wallet ɗinsu ya zama live, za mu duba ko idan yana a Mises Browser za mu duba mu gwada adding extension. In yana nan shi kenan za a bamu passphrase. In aka bamu passphrase daga nan mun gama. An gane? To wannan dai shine bayanin. Sai kuma mun shiga MetaChain sai MetaCoins. Yauwa. MetaCoins kun ga tokenomics ɗin. Kun ga total supply ɗin shi 10 billion. Sannan kuma wannan coins ɗin fa, wannan project ɗin coins ɗin in sha Allah zai yi daraja. 40% fa za su yi burning. Kun san burning kuma aka yi burning token, aka yi burning coins yana ƙara masa daraja. 40% za su yi burning. 40% shine 4 billion. Kun ga abun da zai kasance zai na circulating 6 billion. In sha Allah zai daraja kuma zai ba da alkhairi sosai. Ga tsare-tsare nasu a nan, 5% strategies sell, 40% strategies burn, 55% all that da dai sauransu, ga bayanan a nan. So you don't have enough time to explain this thing. Sai ku duba da kanku. Sai kuma MetaDex. Kun ga MetaDex ɗinsu a nan. Duka dai za mu zo mu ƙara dubawa a hankali. Mu tabbatar dukkan ƙa'idojin da ake buƙata mun cika su wajen yin airdrop ɗin. Wannan DEX ɗinsu ne da za su yi launching in suka yi mainnet. Sai kuma Meta Exchange. To kun ga har da exchange su nan gaba. Kun gani dai. Yauwa. Sai kuma Meta Explorer. To kun ga Meta Explorer su a nan. Za ku ga duk yawan transaction da ake block contract ERC2 721 transaction da aka yi ta yi za ku gani in kuka taɓa wajen za ku ga yawan yanda ake ta transaction. Kun gani? Latest transaction total of An yi transaction 132,214 transaction da aka yi ta yi. Wannan tura mana da suke yi muna receiving shine transaction ɗin. Kun gane ai? Kun ga duka ga block, latest block, duka dai active miners wane ne wane ne duka za mu zo mu duba in sha Allah. To yanzu sai Meta Launchpad, Meta NFT da menene duka dai gasu. Sai Meta Wallet, digital asset shine abun da za mu duba. Issue wallet ɗin nan shine ma idan ya kasance wallet ɗin yana live, kun ga za mu iya buɗewa da shi, za mu yauwa. To kun ga browser extension. Experience seamless browsing and easy access to our services with our user-friendly extension. Za mu duba extension ɗin shi in sha Allah a Mises Browser ko Kiwi Browser. Eh, na san dai ba za a rasa wallet ɗin shi ba. To za a using the extension. Idan ya kasance akwai zip code, zip file kai, so nan ma wani abu daban ne. To yanzu batun transaction ɗin ne ya rage, wanda za mu duba wallet ɗin a Mises Browser a adding extension. Batun buɗewa a Trust Wallet ko MetaMask ko Mises Browser, wai yes, ko a BitKeep ku bar shi. Za mu duba wallet ɗin don suna da wallet ɗinsu. Za mu duba tun da dai gashi sun yi magana extension, ta can za a duba ko a Kiwi Browser ko Mimis ko kuma Brave Browser. To wannan dai shine takaitaccen bayanin yadda za ku yi connecting TikTok account ɗinku da sauran tasks da ba ku yi ba. Yanzu na yi bayanin su da sauran abubuwa. Assalamu alaikum.